Na ilahu shi kadai. Yana faɗa manzon Allah lokacin da Allah ya faɗa manzon Allah haka ya ƙunshi abu biyu. Allah din na girmama kansa da yaban kansa da cewa shi kadai ya san waɗancan ababen kafin annabi ya sani, sannan kuma yana nuna fifikon annabi akan sauran mutanen. Kai na sanar ta hanyar ka ne kuma sauran za su sani, kafin sauran su sani ka riga su sani, amma kuma kai baka sani ba sai na sanar da kai. To wannan shine mataki na ka ba kowa matsayinsa. Bari mu rufe da hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin da aka karbo wato ainihin daga Ali bin Abi Talib, ya ce na ji manzon Allah na cewa khairu nisa'iha Maryam ibnatu Imran wa khairu nisa'iha Khadija. Mafifitan mata ita ce Maryam yar gidan Imran, wato tana ɗaya daga cikin mafifita mata. Sannan mafifitan matan al'ummata Khadija bintu Khuwailid. A wani hadisin manzon Allah yake cewa daga cikin mazaje da yawa sun samu kamala, amma daga cikin mataye ba waɗanda suka samu kamala sai waɗannan: Maryam ibnatu Imran, sannan kuma Khadija bintu Khuwailid, sannan kuma Asiya imra'atu Fir'aun. Sai kuma ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli sarid ala sa'ir at-ta'am. Fifikon Nana Aisha kuwa akan sauran mata kamar fifikon as-sarid ne akan sauran dangin abinci. Lafazin as-sarid a wajen larabci, a wajen larabawa na da abu ne sananne, wani abu ne mai kama da tuwo, amma zai mun fassara shi da tuwo ai ba burgewa, tunda kowa ya san ba tuwo ne mafi kayace ba cikin abinci ko babu. Sai dai kawai mu ce a wancan lokacin wani abu mai suna sarid wanda yayi kama da tuwo amma ba tuwo ba ne ba, lalle yana da fifiko akan sauran dangin abinci. To haka ummuna Aisha take da fifiko akan sauran mata. Dan haka dai hadisai sun nuna falalan Maryam da falalan Asiya da falalan Khadija bintu Khuwailid da kuma falalar wato ainihin Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma falalar Aisha. Sannan kuma sai ummahatul mu'minin su a jumlace a dunkule kenan su kuma, ina fata an fahimta. Amma mafifita mata a duniya su ne waɗannan guda huɗu, wato Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, da Asiya matar Fir'aun, da Khadija bintu Khuwailid farkon mata da Annabi ya aura a duniya, sannan kuma da Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da ummuna Aisha bintu Abubakar As-Siddiqa bintu Siddiq. Amma in ka tambaye ni cikin su biyar din wace ta ta falala, sai in ce da kai ban sani ba. Hadisi ya kawo su a jumlace amma bai jera su ba, ya ce kuma wance ita ce tafi wance, ita ce tafi wance, amma ya nuna in dai kamala ne cikin mata waɗannan su ne kamalallu. Abinda muka fata zama daidai, Allah su ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya shafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu da safe za mu fara tafsiri da mata ƙarfe 10:30 lokacin farawa, 12 daidai lokacin tashi, daga gobe idan Allah ya kai mu talata. Wassalamu alaikum.